Labarin wasanni. Wato cikakken koci na tsohon koci na Real Madrid, wato kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wato George Guardiola, ya gargaɗi 'yan wasan Real Madrid cikin shauƙi da raha cewa lallai su shiga taitayinsu, idan suka yi wasa kuwa da kofin nan guda ɗaya zai kamo su, don zai samu lashe kofuna kamar guda 13 kenan yanzu ya rage masa a ƙasa ya cin musu, su da suke da kofuna guda 14. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Guardiola ya gargaɗi Real Madrid cikin raha cewa ƙungiyar tasa tana kan hanyar kamota da yawan kofuna zakarun nahiyar Turai, wato wannan aka fi sani da Champions League kenan. Wato Real Madrid ta jinjina kofin Champions League, wato zakarun nahiyar Turai, har sau 14, inda ita kuwa Man City sai a jiya Asabar ne ta sami damar lashe wannan kofi a karan farko, a inda kocin ya ci gaba da cewa wannan wata babbar dama ce da ya samu yake so ya yi amfani da ita. Don haka yana gargaɗin 'yan wasan Real Madrid idan suka yi wasa fa lallai zai zo ya cin musu, su da suke da kofuna guda 14. A rahoton da muka samu, ya faɗi hakan ne cikin raha da jin daɗi da kuma dariya, inda bayan ya samu nasarar lallasa Man Inter Milan da wasa ci 1-0, shine ya sami damar ɗaukin kofin zakarin nahiyar Turai a jiya Asabar. Kofin na Champions League har sau 14 shine abinda Real Madrid ta ɗauka a gaban duniya, wanda duniya ta shaida. Kuma ita Manchester City ta sami sa'ar cinye wannan babban kofi na nahiyar Turai ne a jiyar Asabar da ta ɗauki shine a ɗaukanta na karan farko. Muna kan mu kamar yadda ya faɗa cikin barkwanci bayan an tashi daga wasan, inda idan suka yi barci to lallai kamo su za mu yi, kamar yadda shi coach Guardiola ya faɗa yana cikin dariya da kuma raha yana faɗa ma magoya bayan Real Madrid. A inda Man City ta ci kofin ne bayan ta doke Inter Milan da ci 1-0 a babban birnin na Turkiya, wato a Istanbul kenan, inda sun samu nasarar lashe wannan wasa ne bayan sun doke ita Inter Milan ɗin da ci 1-0, inda kocin yake cika baki ko kuma yake alfahari cewa ya san cewa yana da nasara a duk wasannin da ya sa a gaba, domin kuwa yana kan ji wani yanayi jikinsa ya sauya lokacin da ya tunkari nasara. Wannan ne ya ba sa dama ya doke wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ci 1-0, inda ya yi shauki matuƙa ganin cewa ya samu nasarar doke wancan ƙungiya ta Inter Milan, a yayin da shine ya sami damar ɗaukan kofi karan farko a Manchester City, inda ya yi wannan furucin ne bayan kammala wasa da aka gudanar a jiya Asabar, inda a yau ya ci gaba da cewa lallai 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid su shiga taitayinsu. Ya ce cikin sauƙi yana ganin Allah ya ara masa lokaci zai iya cin musu fa, ko da suke ganin suna da kofi har guda ɗaiɗai guda 14. Ya ce wannan ba komai bane idan nasara ta samu, don haka yake ganin lallai su shiga taitayinsu. Amma kamar yadda muzanta da manema labarai sun ce ya faɗi hakan ne cikin raha da kuma dariya, inda yake ganin wannan ya faɗe shi ne a cikin murna da kuma salo irin na lashe gasar kofin ƙwallon zakaran nahiyar Turai da ya yi a jiya Asabar da misalin ƙarfe 9 da wani abu, inda ya lallasa 'yan wasan Inter Milan da ci 1-0. Yayin da shi kuma babban kocin na Manchester City yake cewa wannan ya sani wata babban nasara ce wadda Allah ya kawo masa, amma ya sani cewa 'yan wasansa sun yi ƙwazo matuƙa kamar yadda ya bayyana wa manema labarai bayan kammala wasan a babban birnin na Istanbul. Ya ce kuma wannan zai yi amfani da wannan dama domin ya ajiye wani tarihi wanda a duniyan wasannin ƙwallon ƙafa ba a taɓa ajiye shi ba, inda ya gargaɗi 'yan wasansa cewa Su zama a shirye ko a wanne irin lokaci. Shi gwabzawa da abokin karawa yana nufi kaman ka gwabza da abokan gaba ne, domin kuwa in ba ka sa hakan a zuciyarka ba, nasara ta kan ganta.